Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkam da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa IPOB ta lashe amanta na hana zaɓen jihar Anambra. Haka kuma gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya yi shiga burtu ya kama ma'aikatan lafiya suna karɓar kuɗi daga hannun marasa lafiya a asibiti. Za kuma ku ji cewa an tsiratar da ma'aikatan jami'ar Abuja da 'yan bindiga suka sace. A ɓangaren labarin ƙetare ko gwamnatin Habasha ta ce ba za ta janye yaƙi da 'yan tawayen Tigray ba. A ɓangaren labarin wasanni, tawagar Argentina ta gayyaci Lionel Messi da Angel Di Maria. Tukalin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki sai ku biyo ni Nasiba Adam Idris. Biyo bayan tura ɗimbin jami'an tsaro zuwa jihar Anambra, ƙungiyar 'yan ta'addan IPOB ta buƙaci al'ummar jihar da su fito kwansu da kwarkwata domin kaɗa ƙuri'arsu a zaɓen gwamnan da zai gudana a ranar Asabar. Ƙungiyar, wadda a baya ta yi alwashin wargaza zaɓen idan har ba a sake shugaba Nnamdi Kanu ba, ta lashe aman nata sa'o'i 48 kafin zaɓen. Cikin wata sanarwa da kakakinta Emma Powerful ya fitar a ranar Alhamis, IPOB ta sanar da janye umarninta na zaman gida na mako guda, inda ta ƙara da cewa ba za a amince da duk wani nau'in maguɗin zaɓe ba, saboda haka dole a gudanar da sahihin zaɓe a jihar ta Anambra. A wani ɓangaren kuma, a ranar Alhamis 'yan takarar gwamna a zaɓen na jihar Anambra sun sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya domin tabbatar da gudanar da zaɓen cikin lumana da kuma adalci. A rattaba hannu kan yarjejeniyar ne a birnin Awka ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin wanzar da zaman lafiya na ƙasa kuma tsohon shugaban ƙasa na mulkin soji Janar Abdulsalam Abubakar, kana shugaban hukumar zaɓe ta INEC Farfesa Mahmud Yakub, sarakunan gargajiya, malaman addini da sauran masu ruwa da tsaki duk sun kasance a wajen taron. Haka zalika, cikin wata sanarwa da kakakin rundunar na ƙasa Frank Mba ya fita a ranar Alhamis, babban sifetan 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya bayar da umarnin takaita zirga-zirgar ababen hawa a jihar ta Anambra daga ƙarfe 11:59 na daren Juma'a zuwa 11:59 na daren Asabar. Ya ce wannan yana daga cikin matakan da suka ɗauka na tabbatar da cewa an gudanar da zaɓe cikin aminci a jihar. 'Yan fashin daji sun koma sace kayan abinci a gonaki da fasa shagunan mutane a jihohin Zamfara, Sokoto da wasu sassan Kebbi da Katsina sakamakon katse layukan sadarwa da aka yi a yankunan. Mazauna ƙananan hukumomin da abin ya shafa sun ce duk katse layukan sadarwar, amma 'yan bindiga suna ci gaba da kai musu hari babu ƙaƙƙautawa. A baya dai gwamnati ta katse layukan sadarwa har zuwa wasu sassan jihohin Sokoto da Kebbi a ƙoƙarinta na daƙile kashe-kashe da sace-sacen mutanen da ake yi a yankunan. A cewar mazauna yankunan, 'yan fashin daji sun hana mutane zuwa gonakinsu domin girba amfanin gona da za su yi amfani da shi, lamarin da ke jefa al'ummomin yankin cikin yunwa. Haka zalika, wasu sarakunan gargajiya sun shaida manema labarai cewa gwamnatin jihar Zamfara ta hana su bayyana wa 'yan jarida halin da ake ciki game da tsaro a yankunan su. Wani dagaci da ya nemi a sake sunan shi ya bayyana cewa sai da ya gudun hijira daga yankin shi zuwa birnin Gusau saboda irin yadda 'yan bindiga ke yawan kai musu munanan hare-hare. A ranar Alhamis, gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno ya yi shiga burtu ya ziyarci wasu asibitocin gwamnati, inda ya tarar wasu jami'an asibitocin suna karɓar kuɗaɗe daga naira 8,000 zuwa 10,000 kafin duba marasa lafiya, abin da ya kamata a yi musu kyauta. Gwamna Zulum dai ya samu rakiyar kwamishiniyar kiwon lafiya ta jihar Mrs. Juliana Bitrus ne cikin wata motar bas mai ɗauke da mutane 10 da aka fi amfani da ita a filin jirgin sama. Gwamnan ya fice daga gidan gwamnati ne da misalin ƙarfe 1:30 na rana ba tare da tawaga ko kuwar mota ba, inda ma'aikatan shi suka cika da mamaki, inda ya wuce kai tsaye zuwa sabon asibitin duba kiwon lafiya a matakin farko da ke anguwar Gwange ta biyu a birnin Maiduguri, inda ya tarar ma'aikatan wajen suna karɓar kuɗi kafin duba marasa lafiya akan cututtuka kamar su zazzaɓin cizon sauro. Gwamna ya umarci hukumar kula da kiwon lafiya a matakin farko ta jihar ta yi binciken kwakwaf ta zakulo masu laifi a kuma hukunta su yadda ya kamata.
Haka zalika, gwamnan ya yi baƙin cikin ganin ma'aikacin kiwon lafiya ƙwaya ɗaya ne ke duba marasa lafiya a asibitin, duk da cewa ma'aikata 29 cikin rijistar asibitin da gwamnati ke biyan su albashi. Daga nan gwamnan ya wuce zuwa irin wannan asibiti da ke unguwar Gwange ta ɗaya, amma a nan ya samu ma'aikatan suna gudanar da ayyukansu yadda ya kamata ba tare da karɓar kuɗi daga hannun marasa lafiya ba, inda ya farin ciki tare da ya ba musu. Gwamna Zulum dai ya daɗe yana ɓadda kama, yana zuwa asibitoci da tsakar dare da kuma makarantu da sanyin safiya domin ganewa idanunsa halin da ma'aikatan gwamnati ke ciki. Gwamnatin tarayya ta ce kwanan nan za ta fara sanya idanu kan yadda ake aiwatar da dokar biyan mafi ƙarancin albashin nan ta shekarar 2019, wacce ta ƙara wa ma'aikata albashi daga naira 18,000 zuwa 30,000. Yayin wani taron manema labarai ranar Alhamis a birnin Abuja, shugaban hukumar lura da biyan albashi ta ƙasa, Ipo Nta, ta ce za su yi haɗin gwiwa da sauran ma'aikatan da abin ya shafa domin tattara bayanan aiwatarwa da kuma ƙalubale da masu ruwa da ke fuskanta cikin harkar, domin sanin irin shawarwarin da za su baiwa gwamnatoci a dukkanin matakai. Idan za a tuna dai, a watan Afrilu shekarar 2019 ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu kan sabuwar dokar ta ƙarin albashi ga ma'aikatan Najeriya. Majalisun dokoki na ƙasa sun amince da dokar ta ƙara mafi ƙarancin albashi na ma'aikata zuwa naira 30,000. Sai dai gwamnonin jihohi sun ƙeƙashe ƙasa da cewa ba za su iya biyan ma'aikata naira 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ba. Rahotanni sun nuna 'yan bindigar da suka sace wasu malamai da 'ya'yansu daga Jami'ar Abuja sun sake su. Wata sanarwa da Jami'ar Abuja ta fitar ranar Juma'a ta tabbatar da sako ma'aikatan nata da aka yi garkuwa da su a ranar Talata. Sanarwar wacce shugaban jami'ar ya fitar ta ce haɗin gwiwar jami'an tsaro da ta haɗa da soji, 'yan sanda da jami'an DSS ne suka ceto duka mutanen. 'Yan bindigar dai sun sace malamai da 'ya'yansu a Jami'ar Abuja ne a ranar Talata ne bayan sun kutsa kai rukunin gidajen jami'ar da ke Gwagwalada da misalin ƙarfe 1 dare. Suka sace malaman guda uku da 'ya'yansu biyu da kuma wani ma'aikacin jami'ar. A ranar Alhamis dai ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ta baiwa jami'an tsaro sa'o'i 48 su tseratar da waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin. Da kuma idan muka je ga ɓangaren labarin ƙetare, gwamnatin Habasha ta ce babu gudu ba ja da baya wajen ci gaba da yaƙi da dakarun 'yan tawayen Tigray, duk da kiran da ƙasashen duniya ke ci gaba da yi na a yayyafa wa zukata ruwa. Wata sanarwa da gwamnatin ta fitar ta ce Habasha ba za ta taɓa bayar da kai ga farfagandar ƙasashen waje ba. Yayin da gwamnati ke cewa tana gab da samun nasara, 'yan tawayen na Tigray da ke ci gaba da tunkarar babban birnin ƙasar bayan kwashe wasu muhimman garuruwa, su ma sun ce ba sulhu. Kilomita 300 ne dai kacal ya rage tsakanin dakarun 'yan tawayen da Addis Ababa, babban birnin na Habasha. Ƙasashen Afirka da Tarayyar Turai da Amurka dai suna sake yin kira da a sasanta don kawo ƙarshen rikicin. A wani labari na daban kuma, babban hafsin sojin Sudan Janar Abdel Fattah al-Burhan ya amince da gaggauta mayar da mulki ga gwamnatin riƙon ƙwaryar da ya jagoranci kifarwa bayan tattaunawa da Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman kan ƙasar Sudan Volker Perthes ya ce da alama tattaunawar na kan turbaka ƙarshen juyin mulkin da aka yi a watan da ya gabata da kuma maido da hamɓararren Prime Minister Abdullah Hamdok. Sai dai har yanzu ana ci gaba da yi masa ɗaurin talala, ko da yake an saki huɗu daga cikin ministocinsa. To kuma idan muka je ga ɓangaren labarin wasanni, kuma ƙwallon ƙafa ta Argentina ta baiwa 'yan wasan Paris Saint-Germain uku goron gayyata domin buga mata wasa a gasar cin kofin duniya cikin wannan wata na Nuwamba. Cikin 'yan wasan da ta gayyata daga PSG sun hada da Captain Lionel Messi da Angel Di Maria da Leandro Paredes. Argentina ƙarƙashin koci Lionel Scaloni za ta buga wasa biyu a shiyar kudancin Amurka domin neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya da za a yi a Qatar a shekarar 2022. A kuma ranar Larabar 17 ga watan Nuwamba, Argentina za ta karɓi bakuncin Brazil a wasan hamayya da za su kara a Estadio del Bicentenario San Juan. Brazil ce dai ta ɗaya a rukunin kudancin Amurka da maki 31, sai Argentina ta biyu da maki 25 da kuma Ecuador mai maki 17 ta uku a kan teburi. To kuma da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta kafafen sadar zumuntarmu da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, dukansu a Unity TV.
A madadin kowa da kowa, musamman ma wanda ya tace mana labaran Suleiman Hassan, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.